Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ali Jita ko Hadiza Gabon, Tijjani Gandu ko Rarara, suwa za a yi wa ritaya? Da alama da akwai kamshin gaskiya batun dukan da aka ce an yi wa mai sana'a. Social media ta kaure da musu a 'yan kwanakin nan kan waye wani iya waƙar siyasa tsakanin Tijjani Gandu da Rarara. Wanda wannan cece kuce ya samo asali ne bisa ga ɗan shiru da aka ji Rarara kwana biyu, da kuma yawaitar waƙoƙin Tijjani Gandu, wanda kuma da zarar yayi da zarar sun kara da shafukan sada zumunta. Irin su Jagwalgwalan Bana, Falle Ɗaya Ce, Gwaska Kafin Lillahi da Lamba Biyu da dai sauransu. Musamman ma waƙar Lamba Biyu da take waƙar mataimakin shugaban ƙasa wanda kuma yake ɗan APC. Sai dai fa wasu daga masoyan Rarara na ganin wannan duk zance ne, ba ma haɗi tsakanin mawaƙan, domin ko shi Rarara sarki ne kuma na gaba ya riga ya yi gaba, inda suke ba da misali da wasu daga waƙoƙinsa na baya da irin tasirin da suka yi, wanda suke ganin ko giwa ta faɗi ta fi ƙarfin kwando tara. Amma kuma fa lokaci gaskiya ne, kuma ba za ka ci lokacin ka ci na wani ba. Dole ne akwai ranar da in dai Rarara yana raye sai ya ji ana faɗin wani a fannin waƙar siyasa kamar yadda ake faɗar sa yanzu.
Mun ga take-take ana gab da a canji Rarara ga waƙar siyasa fa. Yanzu ku sha wa'annan ku jiya da kanku ku gane A and B wani yafi. Alamun canji ya zo ma Rarara, lokaci ya yi ne a canza shi ga waƙar siyasa. Haka nake ganin take-take. Dan Allah ku sha wa'annan ku ji, ku saurara ku ji ga na.
Falle ɗaya ce. Falle ɗaya ce. Falle ɗaya ce.
Na faɗa ne ko kada na faɗi ne?
Falle ɗaya
Idan na faɗa ku ‘yan amshi ne.
Falle ɗaya
Falle ɗaya ba zai sutura ba, ba zai isa ‘ya'yan dangi ba.
Falle ɗaya Falle
Kun ga na shiga ce ban ɗauka ba, ba fitar da barawo za ta yi ba.
Falle Falle ɗaya
An musu sutura ba su gode ba, mun taya su biki ba su rama ba.
Falle ɗaya Falle ɗaya
Zatan makiya ba ka duba ba, kashi na kare ba zai taki ba.
Falle
To fa ba za ku ƙi ƙirga asara ba, ashe wasu zaunan ba ta ƙare ba. Ba za ku yi daraja a ƙasar.
Yara suna ta woho suna ta atasa.
Sai Tinubu sai Dauda, Zamfarawa sun amsa.
Ga shehi zaune ga Dauda, dole za mu ce canza.
Sai Tinubu sai Dauda, Zamfarawa sun amsa.
Sabon kwamanda na ran ya bani shi da hannunsa.
Sai Tinubu sai Dauda, Zamfarawa sun amsa.
Da gaskiyar ka Dauda riki tsintsiya.
Dauda.
Dare dare duk ga mu gaba ɗaya.
Dauda.
Dawi su kai kwatancin ka da kwalliya.
Dauda.
Don tankaɗe gida kan ajarariya.
Dauda.
Shaidar ka an yi kai ba ka da wariya.
Dauda.
Daman da hauni duna ka gaba ɗaya.
Dauda.
Cinikin ƙwarai da ida shi da an biya.
Dauda.
Ƙarya kuma a gwama ta da gaskiya. Dauda mai Zamfarawa har gobe.
Me Zamfarawa har
Bar sabon ginin miyo ya fi.
Me Zamfarawa
Gwamna Dauda Lawan mu mai obe.
Me Zamfarawa
APC ce ta zo ta kakkarbe.
Me Zamfarawa har gobe.
Da tsintsiya kushin rabi.
Me Zamfarawa.
Tsakanin Rarara da Tijjani Gandu, a halin yanzu wane ne ya fi iya waƙa? Don Allah ku tantance mana. Let's go!
Gwalgwalin bana da malmalin bana, cakwalkwalin bana babu mu. Hayaniyar bana, dukun bana, tiritirin bana banda mu. Maganganun bana, rigingimin bana, fitintinin bana babu mu. Matsaltsalin bana, kacaniyar bana, rufa-rufar bana banda mu. Duka babu mu.
Aisha ita komai nata daban yake. Za ka ga ko da ma wankanta daban yake. Azakar labi daurin dan kwalinta daban yake. Ko ga sarkoki har ma da kunnanta daban yake. Hatta ladabi da biyayya ta ta daban yake. Dole da ke nake makiya da sun sake kin bar su a tsallake. Aisha, Indo Aisha, Aisha ta.
Gwalin bana da malmalin bana, cakwalkwalin bana babu mu.
Habawa, ai na gaya ma amana sai dan amana. Tijjani Gandu babu inda zai je, don haka mu ma babu inda za mu je. Haka zalika kuma waƙar da Tijjani Gandu yayi ta fi Rarara daɗi.
Na gaya ma, dan Allah ka je ka saurari Waƙar da Rarara ya wa Abba Gida Gida. Ai Tijjani Gandu tun san da yake bai taɓa waƙa da mai daɗin wadda Rarara ya yi shekaran jiya ba.
To shikenan, bari in kunna ma ta Tijjani Gandu ɗin, ka ji irin yadda aka daki sabada a gurin nan.
Muji muji.
Jagwalgwalan bana da malmalin bana, cakwalkwalin bana babu mu. Hayaniyar bana, dukun bana, tiritirin bana banda mu. Maganganun bana, rigingimun bana, fitintunin bana babu mu.
Allah kashe wannan waƙar. Wannan waƙa ce? Eh, hauka yake, sai aka ji waƙar da Rarara, in dai waƙar siyasa ce, shiru shiru.
Samun ta Rarara ɗin na ji ta isa ta kai ta Tijjani Gandu.
Abba gidan gaba, kana Abba gidan gaba. Na gaba ya gaba, gwamna Abba sahun gaba.
Da Allah kashi da Allah. Wannan waƙa kana jin ta, duk wani ɗan amana ya san cewa ba ta yi daɗi ba wallahi.
In dai daɗi ne wannan waƙar, Tijjani Gandu bai taɓa waƙa mai daɗin wannan ba.
To shikenan, ni na san 'yan kallo za su bambance mana da Tijjani Gandu da Rarara, wane ne ya fi iya waƙa a wa'annan sababbin waƙoƙin da suka yi. Idan ta Tijjani Gandu ta fi daɗi, ka sa mana A. Idan kuma ta Rarara ta fi daɗi, ka sa mana B. Mu haɗa a comment section.
Kuma dai kun san da gangam ne kuke faɗi. Wai kina shi lallausa, wai Tijjani Gandu wai ya Rarara iya waƙa. Wallahi hal abada bai isa ba wallahi.
Cikin banza.
Na.
Sani Gandu banza, Sani Gandu
Wallahi babu kamar Rarara. Na rantsi da Allah, Rarara shine a gaban kowa wallahi. Ni ina son waƙoƙin Rarara, na rantsi da girman Allah. Wai Tijjani Gandu. Lalle ina zai iya shi? Ke ki ji. Kan ma ku sa mashi sa akan shi, wallahi bai isa ba. Na rantsi da Allah. To.
A ɗaya ɓangaren kuma, 'yan midiya na ta cece kuce ne kan Ali Jita da Hadiza Gabon, inda wasu ke cewa bayyana Ali Jita ya sa an daina kallon talk show ɗin Hadiza Gabon. Wanda a ɓangaren da ita ma makamancin abin da ya faru ne da Rarara da ɗan shirin da ta yi bisa wasu dalilai na gashin kanta. Don ba fiye yin shirin ba ma kamar da, balle a ce baya kalluwa. Shi kuma Ali Jita ya yi shirye-shirye da suka shafi batutuwan da suke trending a kwanakin nan.
Ali Jita, me Hadiza Gabon ta maka ne kai kuwa haka? Haba Mala Ali, me abin nan ya za ka yaka?
Ya ake ciki ne?
Saboda ta zagi Zango.
Kamar da wani abu a ƙasa ne ko yaya ne?
Wato ina kallon game ɗin sai ina ganin kamar mutane ba su fahimta ba ne. Na rantse maka da girman Allah akwai wani karatu a ƙasa. Ka gane? Talk show ɗinta tun da ya fito kawai yau ban da gan shi a FYP ɗinka.
Wallahi na kwana biyu.
Ya kai jama'a, Kano, Kano, Kano. Wato in dai Eh, to sai kowa ya dabe.
ba ɗan Kano ba ne.
Ƙware kuwa. Ga Sadiq Sani Sadiq yana kan dabewa, Adamu Zango ya dabe, Hadiza Gabon ɗin ma ta dabe, wane ne duk dai sai dai Kano dai. Eh, to ku ci kanku.
Gaskiya ne.
Eh, mu ma 'yan Kano ne, mu ci kanmu, mu ci kanmu. Eh, ni ma daga mana kafa, 'yan Kano ne.
Wakilin shinkafa ɗan ina ne?
Ɗan Kano ne. Da abaran sarkin shinkafan karɓan.
Oke, da sarkin karɓan.
Da Ali Nuhun mai fitowa yana cewa in ba a
Eh, a shi ba ɗan Kano ba.
Za ka jira shi zaɓen.
To shi kenan.
Sai dai wasu na danganta lamarin da tun saɓanin da ta samu da masoyin Adam A. Zango ne aka juya shirin nata baya, wanda kuma ba haka ba ne. Ko yau ta yi hira da wani babban jarumi kan wata magana da ta ja hankali ko ta tsokano wata magana da ta jawo cece kuce, dole za ka ga an sake yi mata ca. Ita midiya ba ta mutum ɗaya ba ce, ba ruwanta. Kawai ka kawo musu abin da suke so ne, ko da suna zagin ka ne, za su kalla su zage ka.
A wa ya faɗa miki bakin rijiya wajen wasan yaro ne? Wa ya faɗa miki Barna gabas take? Wai ko jama'a kun lura cewa tunda masoya Adam A. Zango suka yi faɗa da Hadiza Gabon akan rashin sa hotonsa a talk show ɗinta, kun lura kuwa ga baki ɗaya Hadiza Gabon yanzu ta daina trending kwata-kwata? Ko da ta yi talk show ɗin ma, ta yi fira da mutane, kwata-kwata an daina kalla, baya trending. Kun lura kuwa? Yanzu ga baki ɗaya mutane masoya Adam A. Zango ga baki ɗaya sun mai da hankali wajen talk show ɗin Ali Jita. Yanzu talk show ɗin Ali Jita shi yake trending, ga baki ɗaya ya danna nata. Mutane da yawa ma yanzu sun yi zaton ta daina yi. Wani ma an ka tambaye ka ce ya yana kallon talk show ɗin Hadiza Gabon, sai ka ji ya ce au dama bata daina ba, au dama tana yi. Ga baki ɗaya yanzu an daina jin labarin ta kwata-kwata. Adam A. Zango taɓa sa wallahi ba wasa ba ne, dan haka kowa ma ya shiga taitayinsa. Masoya Adam A. Zango, ku mana comment da Adam A. Zango, ku mana tagging ɗin shi, ku mana mentioning ɗinsa a comment section.
Shin ko kun lura yanzu tunda masoya Adam A. Zango suka yi fushi da Hadiza Gabon, shikenan talk show ɗin ta ya daina karɓuwa, abubuwan da take yi gaba ɗaya ya zama ta rage viewers, ba ta samun makallata.
Yanzu mutane da yawa sun ɗunguma sun koma kallon show ɗin Ali Jita. Shin ni kaɗai na lura da haka ko kuma kun lura da haka? Ku je ku duba show ɗin Ali Jita, sannan ku duba talk show ɗin Hadiza Gabon. Duk abin da kuka gani sai ku zo mu haɗu da ku a comment section. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Game da batun dukan da ake zargin Allah kaɗa Musa Mai Sana'a, alamu suna nuna fa koda ba a dake shi da kyau ba, akwai abin da ya same shi. Domin a hirar da ya da DW Hausa, Mai Sana'a ya ki fitowa ya amsa tambayar da ake mishi, shin an dake shi ko ba a dake shi ba. Kawai da yana cewa lafiyar shi ƙalau, wanda ko jaki kullun dukansa ake kuma lafiyarsa ƙalau. Kuma a ƙarshe ya bayyana a yi haƙuri, ba za a ga fuskarsa da jikinsa ba sai an kwana biyu. Wanda suke ganin da walakin ba rami ba abin da zai kawo rami. Domin ba da jimawa ba aka ba da labarin mutuwarsa, bai yi ƙasa a gwiwa ba ya fito ya ƙaryata a bidiyo. Wannan karin kuma an ce an dake sa, ya ce ba za a gan shi ba tukuna. To Allah ya kyauta.
Ni na ce ina yin Tinubu misali, sai ya zama ridda.
A'a, ba Ba ta
Na taɓe. Zan je wuta me? To menene?
A kamar kaga ai ka fito ka soki lamirin Sadiq Sani Sadiq a baya na cewa kowa ya riƙe ra'ayinsa, bai kamata ya dinga sukan gwamnati, kuma mutane suke ganin cewa ai kamar shi ma ya fito ya faɗi ra'ayinsa ne, bai kamata kai maka kai masa suka ba.
Lafiya ta kalau. Kai yanzu an gaya ma an tare na an dake ni, kai sai kai ya kayan wani na ci.
A jita-jita yana ta karaɗe kafafen sada zumunta cewa an farmake ka. Shin yaya abin yake ne?
Wajen an farmake da ban gane farmaka ba, me kenan? Me kake nufi farmaka da Hausa?
Kamar an kawo maka farmaki a yayin da kake gudanar da wata talla.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Lafiya ta kalau Usman Mu'azu, da izinin Allah. Eh, kuma fata na gari lamiri, duk wanda yake so ya tsira sai wa dan uwansa fata na gari. Ma'aiki ce auli ya su mutu, in ba za ka faɗa alkhairi ba kai shiru. Lafiya ta kalau. Kai yanzu an gaya ma an tare na an dake ni, kai sai kai ya kayan wani na ci. Kawai fa ne wa al'umma, idan kun ga wani abu da zai cutar da ku, ku yi ƙoƙari ku sanar da hukuma. Haka fa na faɗa.
Eh, amma
kuma na ce gyaran nan yana, ina zuwa, ya haƙuri. Na ce gyaran nan yana gurin kowa, yana gunka, yana guri na. Ƙarya ne? Yanzu wani za a ɗauko daga na kwaja ko kuma a ɗauko shi daga Enugu a ce a kawo shi nan garin, ya zo unguwa ko Gwammaja ko Dala ko Sararin Arzai, ya zo ya gyara ku saboda Allah.
Amma kamar
Yanzu ba mutum, ina jin ka, me kace?
Amma kamar hakan yana nuna kana tallan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ne, kamar yadda wasu mutane suke cewa tallan da kake a cikin al'umma kamar ko ya saba ka'ida ko kuma kamar bai dace ba, shi yasa ake
Saboda ridda ce a tambayar ka ne. Mu kalli Allah, Usman. Mu kalli Allah. Kai misali yanzu, misali in na ce ina Bola Tinubu, misali kai in baka yin sa abinda ai dole kana da ra'ayinka na daban kai da kake. Ni na ce ina yin Tinubu misali, sai ya zama ridda ne.
A'a, ba Ba ta
Na taɓe. Zan je wuta me? To menene?
A kamar kaga ai ka fito ka soki lamirin Sadiq Sani Sadiq a baya na cewa kowa ya riƙe ra'ayinsa, bai kamata ya dinga sukan gwamnati, kuma mutane suke ganin cewa ai kamar shi ma ya fito ya faɗi ra'ayinsa ne, bai kamata kai maka kai masa suka ba.
A'a, yanzu fa wannan ba mu gama wannan magana amsa ba, ka ɗauko wata magana. Magana kake yi an mun farmaki misali akan ta muke, in mun gidar sai mu shiga wannan din, sai in gaya ma daidai fahimta ta. Ko da zan faranta wani, ba lalle ne in faranta wani ba, ba lalle ne in daɗaɗa wani ba, kuma ban ce dole fa sai an yabe ni ba. Ni ra'ayina ne fa na gaya maka, ni Musa Mai Sana'a.
To amma kamar a
Abdullahi Mai Sana'a Dala.
Kamar a tunaninka menene ya janyo ake raɗe raɗin cewa kamar an kai maka farmaki din?
To lafiya ta kalau. Lafiya ta kalau na gaya ma. Eh, kuma yanzu misali musamman Ma'azu, dangane da maganar Najeriya ko gyaran Najeriya ko kuma wani abu daban, insecurity, misali zan maka yanzu, mutum ne kai babarsa za a yi mata gyaran targaɗe, kuma sai ya zauna a gun mai targaɗen nan yana so ta yi dariya, shi ma haukaci ne kenan, hauka yake kenan. Za a yi gyaran targaɗe na baban mutum tana yi kuma so yake ta yi dariya, ba hankali.
Kamar wani kamar ya kamata kai wa al'umma fashin baki game da abin da kake nufi da wannan.
Akan ina yi ma magana ne.
Ya sanar daga ofis ɗin Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro. Shi ne laifi. Garin wannan magana ne ko da misali na ce daga fannin tsaro, kowa dai ya san dai ai wannan aikin Tinubu ne ya bashi. Ai dole dama zo ka in za ka yabi ɗa dole ka yabi za ka yabi uwa, dole ka yabi ɗanta.
To amma
In kana son uwa ba ka son ɗanta, zancen banza kai.
To amma Malam Musa, kana inkarin cewa ana samun matsala na rashin tsaro a arewacin Najeriya kenan?
Ni da nake yawo ma nake faɗa gari gari muna da matsalar tsaro a ƙasar nan tamu, amma tsaro na kowa da kowa ne, a ba hukuma haɗin kai domin zama tabbatar da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Ai kan ma a zo a faɗa, ni na fara faɗa.
Idan dai
Ai na faɗi wannan ya fi a ƙirga, Usman.
Idan na fahimce ka dai, mutane su kwantar da hankalinsu, ba kai maka farmakin da ake tunani ba.
Lafiya ta kalau da izinin Allah. Yawa, lafiya ta kalau. Yanzu ma ina cikin mota ina tafiya.
To muna godiya.
Kuma za a ganni a face ina zan dora, amma ba yanzu ba. A ga fuska ta da jikina ba yanzu za a gani ba tukuna.
To muna
Yawa, duk wanda yake son ya ga fuska ta da jikina, masoyina, iya haƙuri, ba yanzu ba, zan faɗi ranar da za a gani.
To muna godiya, Malam Musa Mai Sana'a.
Yawa, na gode, Malam Usman. Muna mu ci gaba da yi wa junan mu fatan alkhairi, Malam Usman. Ka gane?
Eh.
Eh, mu ci gaba da yi wa junan mu fatan alkhairi, Allah sai ya taimake mu.
To muna godiya. Allah ƙara kiyaye.
Na gode, Malam Usman. Jikina da fuskata ba za a gani ba yanzu, masoya na tsiya haƙuri, ba yanzu ba tukuna.
To hakan yana nufin kamar an akwai wata matsala kenan?
A'a, in sun ba wannan nake nufi ba, ba za dai a gani ba yanzu, a yi haƙuri tukun. Ina kyautar jama'a, lafiya ta kalau, fuska ta, jikina, kafa ta, duk su haƙuri, ba yau za su gani ba.
Sai kamar yaushe?
Eh, zan faɗi ranar, Malam Usman. Na gode.
To muna godiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.